Magana gyara nake so na wata yarinya akan turancin da ta yi, wai Maryam Labari na. Da Allah a yi haƙuri. ‘Yan mata, in za a zo a yi rashin kunya ko ana neman followers ko wani packaging na banza da dai as so on and so forth, irin how you used to guys used to do. A ɗan tsaya a lissafa. Turancin naki is wrong, kin gane, saboda ba phonetics kuma ba phonology a ciki. Salamu alaikum wa rahmatullah. Dalla akwai ɗan wani magana gyara nake so na wata yarinya akan turancin da ta yi, wai Maryam Labari na. Da Allah a yi haƙuri. ‘Yan mata, in za a zo a yi rashin kunya ko ana neman followers ko wani packaging na banza da dai as so on and so forth, irin how you used to guys used to do. A ɗan tsaya a lissafa. Turancin naki is wrong, kin gane, saboda ba phonetics kuma ba phonology a ciki. Abin naki ya zo kawai kamar wani irin market English, ba haka ake ba. There is difference between America and American. You understand? When we say America, we are referring to a country. For instance, zaki ji ana ce United States of America. You got it? And then when we say American, we or Americana will refer to a person who was born or raised up in United States of America. That is who we call American, or to say Americana. So turancin naki ma gaba ɗaya bai wuce cikin ludayi ba, ko cokali zan ce amintu sai in na kai shi cikin ludayi ma ya zama wani abu. Na ji mutane sun babbaki dai raddi daidai yadda ya kamata da ke. Why is it that ku gaba ɗaya ba ku da respect ne? Ana ɗan sa muku kyamara a fuska, an fara ɗaukan ku from one angle to another, a ɗauke ku from this hotel to the other hotel, from this state to this state, sai ku dinga ganin wai ko kun kai shegu. English is just a tone, is a language na wasu daban. And yaren wani ba zai taɓa zama miki abin da zaki alfahari da shi ba, in ba wai addini kike da shi ba ko wani abu. Wallahi I thought zaki yi magana ne irin cewa ki sa irin, ah, it's good for a person to irin learn how to speak irin Arab language because it's part of your religion. Is kin gane, but you just irin beating around the bush kawai, kina wani waye waye from Dubai to waye waye. Wa ga miki travelers ɗin da suke traveling to irin Dubai ina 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 ɗin nan they speak English? No. Shirme kike yi, kin ji ko? Allah ya shirye ku. Ku dama yawanci in kuka taso kuka fara abun ku, sai tsantsan takalmin ku ya zo ya yadda ku. Saboda gaba ɗaya abun naku dama ba Allah a ciki, shirme ne da abun nan, sai tsantsan takalmin ku ya yadda ku. Allah ya shirye ki, Allah ya sa ki gyara. Gwara ki fito ki janye kalamanki, ina ga zai dan fi miki sauƙi. Ko wanda suke tare da ki za su ci gaba da binki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum bayin Allah maza da mata. Na fito yau zan yi magana akan Maryam Labari na da kuma Rarara da Alhikima. Bari fara ta kan Alhikima, dan shi ya fi kowa a cikin wannan abin da ya faru. Saboda kai ka ɗauki mutane, ka je ka kai su, aka ba su 100,000. Yadda ka jagorance su a duniya suka je aka ba su 100,000. Allah isa ka jagorance su a wutan jahannama. A ba ku ruwan ɗiwa. Shine maimakon 100,000 da kuka karɓa. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Jiya ina buɗe TikTok ɗina sai na ga bidiyo yana trending, an rusa gidanka ne ko an fasa ne. Alhamdulillah. Yadda aka fasa gidanka a duniya, in Allah ya sai an fasa ka. Ka zauna a matsayinka na mai sai da magungunan basir mana. Dole sai ka shiga wurin da ba naka ba. Kai kana da neman rigima. Kwanaki har ka je kwanaki ka je ka nemi tsokana. Yan Kannywood suka dinga zagin ka, amma saboda mara zuciya ne kai. Saboda baka da zuciya, baka da tarbiyya, har ka fito ka je ka ja mutane. To kuma wayanda kuka bi shi, kun bani mamaki. Kun ban mamaki, amma ban ga laifin ku ba. A nan ne na ƙara tabbatar da cewa maganan da Atiku ya yi a baya gaskiya ne. Atiku da ya ce talakawa kaman kaji suke, idan aka zuba musu tsaba bi suke su ci. Haka Rarara ya zo ya zuba muku tsaba, kuka biyo shi, kuka je har inda kuke. Akwai wani a cikin ku da ya dage, shi ya fi kowa bayani. Ya saka ku a gefe iya ta bayani. Yadda kai bayanin nan a duniya, Ubangiji Allah ya sa sai ka maimaita shi a lahira. Ce wanda ka yi ana cikin farin ciki a Najeriya, sai ka gaya ma Allah insha Allahu a gaban shi. Ce wanda ka yi talakawa ba sa cikin tashin hankali, in Allah ya so yadda ya ka maimaita shi a lahira. Na da kan ubanku, ubanku ma'ana Rarara kenan. Kai kuma Rarara da kake cewa yunwa daram, Talauci da.